Tantiranci ko karuwanci, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 11. Littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda Abdullah ganin Umma Kati ta fita ya ɗane gidan gadon ya ritsa Rahama a can kurya suna masu jin numfashin juna. A hankali ya ce da ita, yau ga Rahama a gidan Abdul matsayin matan aurensa. To ya za ki kashe ni ne koko sai an kwana biyu? Harara Rahama ta yi da cewa, sauri me kake yi? Ka jira lokaci mana. Ya ce, ai ɗauki mutuwar nake yi, please gaya min yaushe ne kika shirya kashe ni. Jan numfashi Rahama ta yi sakamakon ƙamshin turarensa da ke bugarta. Cikin wani irin hali ta ce, a littafin da ya gabata masu saurare ta wuraren ne muka dakata, kasancewar naman ta daidai inda muka tsaya, shikenan sai mu ɗaura kawai kai tsaye. Gaskiya ba zan iya kashe rai ba, ko da ma na kiyashi ne, bare kuma na mutum, mutumin ma wanda ma ya zo a matsayin mijina. Dan Allah Abdul, mu tsaya mu fuskanci gaskiya. Wallahi ba na son auren nan, ka sake ni na kama gabana tun kan aji kaina da kai kaji. Rahama, ina son aji kaina da ke, kin ji? Wallahi babu batun saki tsakanina da ke. Idan ma za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Ki fara sona, ni ma na fara son ki. Mu gina rayuwa mai ban sha'awa. Dan ni a tsarin aure babu saki a ciki. Wata muguwar harara ta galla masa, ya kama hannunta. Nan take suka ji wani shock. Suka yi saurin kallon juna a tare, sai kuma suka share. Kowa ya hau shafa hannunsa yana mai jin laushi kamar ma na antinsa Zainab. Nan ne ya dinga bin jikin da kallo, ganin yadda ma ta ƙara kyau sosai kamar ma wata ba Indiya. Sai wani ƙamshi ne yake fita daga jikinta, ga lallan da aka mata ya dace da fatarta. Wata doguwar riga ce a jikinta mai matuƙar kyau. Ga ta ja, abin sai ma ya ba da wani kala. Tana jinsa ya janye mata ɗan gyalen da ta saka a kanta, nan gashin kanta ya bayyana abun gwanin ban sha'awa. Babu wannan tsinannen kitson nan nata da ke kanta da, wanda ma baya ba shi sha'awa kwata-kwata. Ba ta yi kitso ba yau, amma kan ya sha gyara sosai. Da sauri ta makale masa hannu ta ce, malam, ya ishe ka da taɓa ni fa, kuma wallahi sai ka sake ni dan ni ba san ka nake ba. Aha. Sauka daga kan gadon Abdul yana cewa, to dama wa yake son ki? Mummuna da ke ma sauran maza. Sakin ki ne dai ba zan yi ba. Haka za ki zauna ki jira min gida. Kin ga babu wani ma batu ma na zuwa karuwanci kenan yanzu ko? Wallahi baka isa ba, kai kaɗan. Ba zaman ma da zan yi na jira maka gida. A duk lokacin da na ga damar fita ta fita zan yi, sai na ga abin da za ka yi min. Batu na mummuna da ka kira ni da shi kuma kai ne ma mummuna ba ni ba. Ka je ka kalli kanka a madubi, shi zai baka wannan amsar. Sannan ka kwantar da hankalinka, karuwanci har anan ba zan fasa yin shi ba. Akwai clubs da yawa da na san su anan. Zan je gare su, ba ma abin da zai canza, don ko ina na je mazajin da nake harka da su biyo ne suke, don ma ba abu bane ba ma mai sauƙi su iya rabuwa da abubuwa da suke samu daga gare ni. Amsar da ta ba mu Abdul haushi matuƙa kenan. Don ma haka Rahama sai ganinsa kawai ta yi a kanta ya dukunkule ta da mari. Yana cewa, da aure na akan ki kike faɗa min wannan maganar banzan? Na nan tsoron sai kama Rahama, ta dafe kunci haɗe da fashewa da kuka. A shagwabe ta ce mai, Allah ya isa mugu azzalumi, wato babu daɗi ni kai min maganar karuwanci dan kawai dai na baka amsar sai kamaran. Aiko nan ya ƙara falle ta da wani marin, dan da gaske ransa ya ɓaci sosai. Haka ta kasa rama sai kukan da ta ƙara bolum ɗinsa. Nan kuma Abdul ya tunanin irin nasu, irin su Rahama, duka ma ba zai biye da su ba, ba zai ma ƙara taɓa lafiyarta ba. Kawai dai zai yi ƙoƙari ne ya yi mata illa a so, ya dasa mata san shi da ƙaunar shi a cikin ranta. Ba makawa zai samu yadda yake so a kanta, dan yana da sani akan irin su ba su iya san abu su bari ba, haka ma ba su iya ƙin shi ba. Ya karanta a cikin wani littafi wanda ma yake fayyace ma mutane halayyar mutum iri-iri, musamman ma mata. Irin su Rahama, so shine kawai abu mafi sauƙi wanda zai iya narkar da zuciyarsu nan kusa-kusa har ma su dawo suna ma mutum biyayya, amma ba duka ba. Duka babu abin da zai musu saboda sun saba shan shi. Shine abin da yake canza halayyarsu cikin sauƙi. Haka Abdul ya zuba mata ido tana kukan, abun ma abun dariya abun takaici. Don kukan yana tafiya ne da wani salo na daban, kamar shagwaba, kamar kuma kuka, kamar kuma wani iskanci take ji da shi. Haka Abdul ya tattara tunaninsa kaf inda ya mayar da su. Yana son Ya yi maganinta nan kusa, dole ne ya dinga amfani da jikinta yadda ma zai dinga kashe mata jiki ta kasa komai. Daga nan dai idan tafiya ta yi tafiya, dole komai ya canza. Haka ya jawo ta jikinsa, tana ture shi yana nuna mata ƙarfi. Haka ta ƙura ya kwantar da kanta bisa ƙirjinsa ta cikin kukanta. Ya zo kusa kusa da kunninta ya hau bata haƙuri. A hankali hankali yake bata haƙuri kamar ma masoya. Faɗi yake, "Na tuba, na tuba my baby, ba zan ƙara taɓa lafiyar jikinki ba my dear. Dan Allah ki yafe min, kin ji?" Da ke babu abin da yake sa ran Rahama sauƙi. Nan ta ce, "Zan yafe maka idan har ma za ka ban takardar saki na yanzu." Da ke ya shirya mata wayo ta kowane fanni, sai ya ce mata yayi. Sai ce mata, "Zan baki amma ba yanzu ba, don ba ni son mamanki ta tsine miki yanzu. Kina dai jin abin da ta faɗa ɗazu ko? Yanzu abin da za a yi shine ki bar lokaci mu ƙara mu kai irin nan da shekara ɗaya, sai na baki takardar ki. Na kuma tabbatar ma da mamanku baki da laifi, kawai dai na yi ra'ayin baki takardar ne. Amma idan na baki yanzu akwai matsala. Ko kina buƙatar na baki mamanki ta tsine miki ki bi duniya ne?" Da sauri Rahama ta girgiza masa kai ta ce, "Na yadda da wannan shawarar, amma babu ruwanka da ni ko? Za ka yi rayuwarka in yi tawa, ba mai shiga harkar kowa ba?" Abdul ya ja numfashi ya ce, "Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, dole za mu dinga shiga harkar juna kamar yadda mata da miji suke, idan ma har ba ma so a gane shirin mutum. Kin ga za mu dinga wasa irin na ma'aurata, za mu dinga kwana gado ɗaya, don ni ma ban iya kwana ni kaɗai a ɗaki ba. Idan ma na kwana ni ɗaya a ɗaki, washe gari ma gani na ake a sume. Wannan ya sa muke kwana ɗaki ɗaya ni da Amir. Kin ga kuma mu ma'aurata ne, su momi na ji na tashi a sume za su gane ba ma kwana ɗaki ɗaya. Kin ga daga wannan lokaci asirin mu zai tono, don haka dole tun daga yau mu fara kwana ɗaki ɗaya. Amma babu wani abu da zai shiga tsakanina da ke, na yarda, sai dai fa hakan ya zama sirri tsakaninmu. Kar ki gaya ma kowa a ciki, ko har da ma Umma Kati kar ki faɗa mata, kin ji?" Shiru Rahama ta yi tana tunani, can ta ɗago kai da fararen idanuwanta ta kalle shi ta ce, "To kai me yasa ma kake sumewa idan ma ka kwana kai ɗaya?" Ya ce, "Wani aljani ne yake zuwa yana sumar da ni." Rahama ta waro ido ta ce, "Aljani?" Ya ce mata, "Eh, amma baya zuwa idan ya ga ina tare da wani." Ta yi shiru tana ji a ranta ta yadda ne ko ta yadda ne ko a'a. Can dai ta yanke shawarar ta yadda kawai, tunda dai shekara ɗaya ne shikenan. Sai ba ta takardanta, ba shikenan ba sai ta tafi garin su. Ko babu komai za ta tsallake tsinuwar mahaifiyarta a kanta. Haka ta ce mai, "Na amince, amma babu batun wani abu da zai shiga tsakanina da kai." Murmushi Abdul yana faɗi a ransa, gaskiya ya so ya kwafsa. Ashe yarinyar wawu ya ce haka bai sani ba. Wallahi ciki. Sai ya yi mata ciki don ya ƙara langwabar da ita. A fili kuwa cewa ya babu ma abin da zai shiga tsakanina da ke my baby, sai abu ɗaya. Hankali ta ce mai, "To me shi?" Nan ya kai ɗan yatsansa kan leɓɓanta ya hau shafa yana cewa, "Tun ranar da na miki kiss bakin ke shiga raina. Dan Allah ba dan ni ba, ina buƙatar ke min wannan alfarmar. Na dinga yi miki shi a duk lokacin da nake so." A shagwabe ta ce mai, "Ni dai gaskiya ban yarda ba. Haba my baby, tsoron me kike ji? Bayan ma babu soyayya tsakanin mu, bare ma ki tunanin ma zan yi miki wayo." Jin hakan da ya ce sai ta ce to ta yarda. Abdul na jin hakan ya ji wani daɗi a ransa, nan ba ta yi aune ba ya haɗa bakinsa da nashi yana aika mata wani mugu-mugun abin can. Nan ko ya ji alamomi ma gangan jikinta fa ya fara abin nan fa, can fa sai ta ji ta fara fasa abin nan, ƙarfinta ya fara tafiya fa. Bai bari ma lamarin ya fara yi masa illa ba, nan da ya daina yi mata, aiko ta tsinci kanta da ƙara shigewa jikinsa kawai. Sanda ya tabbatar komai nata ya dawo ya ce, "To yanzu zan so mu yi alwala mu yi sallar godiya ga Allah ko? Kana mu ci abinci mu je mu kwanta ko?" Daga masa kai kawai Rahama ta yi ita kan. Ganin hakan ya ƙara tabbatar masa da lamarin ya shige ta, sai ya ci gaba da cewa, "Ki maida ni abokinki yanzu, babu wani batun faɗa tsakankanin mu." Nan ma ƙara ɗaga mishi kai ta yi alamar to. Haka ya sha abin nan nasa yana murmushin mugunta. Ita ko har cikin zuciyarta bata ɗauka ma duk shuka ta yake yi ba. Sai da ta je ta yo alwalar sannan ta yo tunanin ai tun da dai ba wai zaman aure za su yi ba, bai kamata ma su yi sallar ba. Da ya zo ta gaya mai hakan, ce mata yayi, "Wannan ai ba matsala ba ne, kar ta damu, ko sun yi ma babu wani abu." Haka dai suka gabatar da sallah har ma ya dafa kanta yi mata addu'o'i. Da ya fara yi mata tambaya akan yadda take wankan tsarki da sallarta, da ƙyar ma take bashi amsa saboda akwai kurakurai. Hakan ya ƙara tabbatar mishi da cewa kai ba wani abun da Rahama ta sani akan al'amarin Abun nan sai iskanci, dan ma da kunya cikin amsoshin da take bashi. Bayan ma ya gama yi mata tambayoyin ne ma ta kafe shi da ido tana tambayarsa me dalilin sa na yi mata tambayoyin. Ya ce kawai dai ya yi mata ne. Za ta yi magana ya ɗauki hankalinta wajen saka mata kaza a baki. Haka ya dinga bata tana ci a shagwabe. Sanda ta ƙoshi ta ce mai ya ishe ta. Nan ya ce mata to ta kai ma Ummakati ɗayar kazar da ke biyu ne dama. Nan Rahman ta waro ido, ita sai yanzu ma fa ta tuna ma da wata Ummakati a gidan. Ya kalle ta kaɗan ya ce, kin ma manta da ita ko? Ɗaga masa kai ta yi da cewa kuma fa ban ma san ma me yasa ba. Murmushi ya yi da shafar fuskarsa ya ce, ina jiran ki a ɗakina idan kin yi wanka. To, ta ce mai, sai ya fice. Ya tarar da Ummakati har ta yi bacci ma, hakan ya ajiye mata kazar da sauran madara da Rahama. Sauran madaran da Rahama ta sha. Ya yi sashinsa yana mamakin Rahama, tabbas za ta yi sauƙin kai idan ma ya iya bi da ita. Sanda ma Rahama ta yi wanka ta saka wasu kayan bacci, riga da wando masu laushin gaske, san ma ba su bayyana komai na jikinta ba, amma fa sun mata kyau matuƙa saboda da suna da faɗi. Haka ta tufke gashin kanta da turare mai ɗan ƙamshi ta fesa a jikinta wanda Ummakati take sawa. Ta ga dai baccinta Ummakatin take, sai kawai dai ta ƙara gyara mata bargo, ta ja mata ƙofa ta yi shiga ɗakin Abdul. Gaskiya sashin nasa fa yayi kyau matuƙa. A can bedroom nasa ta same shi kan gadonsa yana danne danne a wayansa. Ya ɗago shanyayyun idanuwansa ya zuba mata, ta yi kyau sosai cikin kayan, ya faɗa haka a ransa. Bata wani jira cewarsa ba, ta haye gadon ta ɗan matsa gefensa ta kwanta ta ja bargo. Murmushi Abdul ɗin ya bai kula ta ba, sanda ma ya gama abin da yake cikin wayar tasa kana shi ma ya shiga bargon ya rungumo ta jikinsa tare da sakar mata kiss a kumatu. Za ta yi magana ya saurin taranta wajen cewa, kar ki damu, ina tsoro ne, haka nake ma Amir. Cikin sauri ta ce, to ai ni ba Amir ba ce. Ya ce, na sani, ni dai ke haƙuri, idan ma bana jin jikin mutum mafarki kawai nake masu abin tsoro. Shiru ta mai, aka yi bacci dukansu. Asuba na yi Abdul ya tashi, gaskiya ya ji daɗin baccin nan nasu yau. Ya yo alwala ya tashe ta kana yin masallaci. Dan Abdul dai bai saba sallah a gida ba kwata-kwata. Karfe 9 momi ta turo musu da abinci mai rai da lafiya. Dukkaninsu ukun suka haɗe a dining don yin breakfast, wato Abdul da Rahama da kuma Ummakati. Amir ne ya kira Abdul yana gaya masa irin missing ɗinsa da ya yi, don ya roƙe shi ma ya zo yanzu su yi breakfast tare. Amir ya ce mai a'a, ai ya ci nashi, momi ta cika masa ciki tam, sai dai fa ya zo gan shi kawai. To, Abdul ya ce mai. Suna kuwa ciki sai ga Abdul ya zo. Bayan ma sun gaisa, kallon ne kawai ya shiga tsakankanin Amir ɗin da Ummakati. Ita fa tun da ta gan shi fa ji ta yi fa ya abun nan nata fa, nan ta ji tana ma san shi, tana ƙaunarsa. Shi ko Amir bai wani ji ta ajiyan ba, amma yanzu ganin ta sai ya ji ta yi masa, don tana da kyau sosai kuma komai nata fa abun dubawa ne, ga fa abubuwan nan nata komai fa abun can ne fa. To nan dai bai ƙasa a gwiwa ba ya ce wa Rahama, ina son ki bani ƙawarki Ummakati. Rahama ta murmushi ta ce, ƙawata tana da tsada, don haka sai ka bi wasu sharuɗoɗi da za mu gindaya maka. To gaya min, zan bi su don ma na mallake ta. Abdul ya ce, haba haba mai ɗaya daraja ta, a yi mai afuwa a bashi ba tare da wani sharaɗi ba. Rahama ta ce, to na bashi ita, amma yayi a hankali dan ta iya ɓoye zuciya idan ta sace, musamman ma idan ta raina mai zuciyar. Kallon Ummakati Amir ya ce, a bar son kuwa, a bar son kowa, wai haka ne abun yake? Murmushi ta mai da can, da wuya Rahama ta gaya maka magana ba daidai ba, idan mako ba haka ba ne zan shigo da zafina, don ma bana buƙatar a raina ne, bari a ɓoye min zuciya inda ma ba zan ganta ba har ma ta gagare ni ɗauka. Ta ce, ƙofar a buɗe take, idan ma da gudu za ka shiga ba da zafi ba za ka tadda ni, kuma insha Allah ba zan raina rigar jikinka ba, bare ma kai kanka. Wannan shine mafarin soyayyar Amir da Ummakati. Zan yi amfani da wannan damar wurin tunatar da musamman ma matasa maza da mata. A taƙaice, idan kana son abu ka girmama komai nashi. Kai, wai ina cewa matasa, to ai ba matasa ne kaɗai ba, har matan aure zai yi musu amfani. Akwai wata kalmar da wannan yarinya ta yi amfani da shi, ba zan raina ko da rigar jikinka ba, ballantana kai karan kanka. Me hakan yake nufi? Kuma kun sani girmamawa ce mai muhimmanci wanda ta nuna za ta yi masa, kuma wannan ai yana ƙara danƙon soyayya. Saboda haka shawara, duk lokacin da kuka ji ire-iren waɗannan ku dinga amfani da ire-iren abubuwan da za su jawo hankulan masoyanku zuwa gare ku. Shawara ce ba umarni ba. Mu wuce cikin labarin mu kai tsaye.
To kamar yadda na sanar da ku, wannan shine mafarin soyayyar Ummakati da kuma Amir, wato aminin wannan jarumi namu na wannan labari. Haka a wannan rana 'yan uwan Rahama da kishiyoyin mamanta suka dawo garin Jos. Wai an ce sabo tushen wawa, Rahama da Ummakati har kukan rabuwa da juna suka yi fa. Abdul sai wayo yake wa Rahama da hankali, yana amfani da rashin wayan nan nata yana dasa mata ƙaunarsa cikin ranta da sabuwa. San ma babu abun da yake shiga tsakankaninsa da ita, amma idan ka ga yadda suke wasa da juna, wallahi sai ka ɗauka komai na aure ya shiga tsakankaninsu, wato abubuwan can da ake da abin can da daddare. Abdul ya yi nasarar ɓata tunanin Rahama don ta sake da shi kawai, don ko kuma fa ta sake da shi, don tana mai girki su ci tare, sannan wajen kwanciya ta saba da jin ɗumin jikinsa, da alama shi ma ya saba da jin ɗumin jikin nata. Babu faɗa tsakankanin su yanzu, komai za su yi suna yi ne da gaskiya. Dan ma ba zan manta ba, kwana 3 da auren su aka Rahama ta gaya ma Abdul ɗin ita fa tana shan giya, kuma fa wallahi yanzu ji take idan ma bata sha ba ba za ta samu natsuwa ba. Abdul ya ce mata gaskiya babu kyau shan kayan maye. Zai je wajen daɗin sa ya karɓa mata wani rubutu, insha Allah idan ma ta sha za ta tsani shaye-shaye kwata-kwata. Haka ko aka yi, ya je wajen daɗi ya nuna masa yana son ma ya ba wani abokin su wannan rubutu da ya ba su shi da Amir, dan ma Allah ya bashi, dan yana son rayuwarsa ta kintsu. Dadin ma bai wani tsaya yi mai wani bincike ba, haka da ya je wajen malamin da ya bashi wannan rubutun, Abdul din ya sa aka rubuta wani. Kwana 3 tsakankanin daɗi ya kira Abdul din ya bashi rubutun. Aiko Abdul ya ji daɗi, hakan ya haka ya sa Rahama a gaba yana bata tana sha. Bayan ta sha da kwana 2 haka ta ji ta tsani shaye-shaye kwata-kwata a rayuwarta. Wannan ya sa ta ƙara sakewa da Abdul sosai. Yau Zainab ta fita daga iddarta, sai kiran Abdul take a waya kan ya zo, tana son magana da shi. Bayan ya zo, keɓancewa suka yi a ɗakin Amir na gidan, dan ya dawo gidan nasu ma da zama. To bayan ɗakin hakan ya sa Zainab saka Abdul ɗin a gaba ta ce, na san za ka ji wani iri kan batun da zan gaya maka yanzu. Gaskiya Abdul, ina son na koma gidan mijina, shine muka yanke shawarar na yi auren kisan wuta. Sai dai fa ban san wanda zan aura wanda zai cika min alƙawari na ba. Hakan yasa na yi zurfi a tunani na gane kai ne zaka cika min wannan alƙawari. Abdul, ina son ka aure ni na tsawon wata ɗaya, sai ka sake ni na koma ɗakin mijina. Amma da sharaɗin babu wani abu da zai faru tsakanina da kai. Na san kana son farin ciki na, dan Allah Abdul ka kyautata min, ka kyautata min, ka kyautata min rayuwana, na koma gidan mijina na ji daɗin rayuwata. Sake baki Abdul ɗin yana kallonta, san ma ya mamance wani zunubin. Sam ya mace wani zubin ma bata da wani tunani sosai. Banda ma haka ma me Zainab take ganin a gun Salisu wanda ma yake sawa take son shi? Wallahi ya tsani Salisu tsana mai tsanani. Dama fata yake mata Allah ya sa Allah ya kashe shi mata aure wani mai kyan hali. Ya kula da ita kulawa ta har ƙarshe, ya kula da ita, auri wani ya kula da ita kulawa ta har ƙarshen rayuwa. Duk da cewa ya san tana matuƙar son Salisu, amma san ma ba su dace da juna ba. Wahala kawai za ta ci gaba da sha, wahala ne kawai dai a gidansa, babu komai, dan ma ba zai canza mata halinsa ba, duk daɗin baki yake mata kawai, amma ta ƙi ganewa. Yanzu idan ya gaya mata gaskiya ba jinsa za ta yi ba, kuma idan ya ce mata ba zai iya auren kisan wuta ba, neman wani za ta yi su yi, dan ya san ta sarai. Idan ma ta ƙwalla farai kan batun abu ta yi niyan yin sa, to sai ta cimma burinta, hankalinta yake kwanciya. Ya zai yi haka? Shi kuma tashi kaddara take na auren mata, amma ba sa cin amarci ranar farko. Zai yadda kawai dai idan aka yi auren komai ma ya kwaɓe, ƙila dama shi ne ma, ƙila dama shi ne da rabon bebin. Yana kawowa nan a tunaninsa ya sakar mata murmushi da cewa, la anti, ai ba kya da matsala da wannan, na yadda da tunaninki. Cikin murna ta sakar mai kiss a hannu domin yi masa godiya. Haka ta fice daga ɗakin, ya bi surarta da kallo kawai, yana kallo, yana hararo cikin abun nan nata. Da ita da Rahama wace ce gaba wurin kyan sura? Haka suka shirya batun aure. Hajiya Kaka da baban Amir da Momi da Dadi da Amir sun yi matuƙar mamaki da Abdul da Zainab suka saka su a gaba kan suna son junansu. To ya za su yi? Ita dai Momi ta kira Abdul ta yi masa faɗa kan ya haƙura da batun auren, don shi yaro ne, zama da mata biyu ba abu ba ne mai sauƙi. Abdul kiss ya sakar ma Momin nashi a hannu, ya ce shi fa yana son antinsa. Kawai dai ta yi ma addu'a komai zai zo mishi da sauƙi insha Allah. Sannan baya son Rahama ta sani. Momin ta harare shi ta ce sai ta gaya mata. Nan dai ya marairece mata kan kar ta gaya mata, shi da kanshi zai gaya mata. Haka Abdul ya saka dadinsa a gaba kan yana son ma a yi musu auren cikin Cikin wannan watan da suke a ciki, aure fa ya shiga tsakanin Abdul da Zainab. To. Yau Juma'a babbar rana aka ɗaura auren Zainab da Abdul. Bayan Abdul da Amir sun dawo daga wajen ɗaurin aure, kallon Rahama Abdul ɗin ya ce da ita, "My dear, yau fa na ƙara zama ango." Dama akwai kofin gilashi a hannun Rahaman, za ta ba ma Amir ruwa, aiko sai ta sake kofin a ƙasa ta dafe ƙirji. "Ango, ango wani iri?" Haka kawai Abdul ya tsinci kansa da faduwar gaba, amma haka ya daure cikin tsoro ya hauce mata. "Anti Zainab na aura yau, an jima ma za a kawo ta nan gidan. Ba ki ga wasu mata sun zo mata jeren kicin ba? Me yasa ma na ga kin yada kof? Wani abu ne?" Ai bai ida zancensa da numfashi ba, nan ta rushe da kuka ta yi bedroom nata da gudu-gudu ta tattara kayanta. Abdul ya kalli Amir da ci gaba da cewa, "Kaga wata sabuwa ko?" Amir ya tashi ya je ya saka takalminsa yana can, yanzu zaka fara fuskantar ma wata rayuwa daban. Kai, ka san mata biyu kuwa?" Amir na faɗin mishi hakan ya fice daga falon yana tuno tashin hankali da ya hango a fuskar Rahaman. Abdul ko dafe kansa shi wallahi sai yanzu ma ya tuna yayi ma Rahama illa, ya gama jefa mata san shi da ƙaunarsa, kuma fa gaskiya shi ma fa yana son ta yanzu. A hankali jiki a sanye bi ta bedroom ɗin nata. Nan dai ya ga tana kuka sosai tana ma haɗa kayanta. Cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, "Ban yi tunanin zaki wani abu a ranki ba. Ban yi tunanin zaki ji wani abu a ranki ba har ki aikata wani abu." Da wata muguwar harara ta kalle shi wanda ma san da gabansa ya faɗi. Ta ce, "Ka cuci rayuwata Abdul, ka yi min wayo, ka jefa min sanka da ƙaunarka cikin zuciyata, sannan ka zaga gefe bayan fage kai da munafukar antin dan taka, ka aure ta dan ka gama raina min hankali ko? To wallahi baka isa ba, sai ka sake ni dan ma ba zan zauna da kishiya ba, kuma ko ka sake ni yanzu ko kar ka sake ni yanzu babu abin da zai hana ni tafiya garinmu cikin Jos. Sai na tafi gidanmu." Abdul ya so sake ya ce, "Dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri mu gina wata sabuwar rayuwa, wallahi ina son ki. Yanzu na tuna idan ma babu ke ba zan iya rayuwa." Da gaske? Ta katse shi da faɗin hakan. Ya ɗaga mata kai cikin ƙarin jin haushi ta ci gaba da cewa, "Ni ma idan babu kai ba zan iya rayuwa ba, amma na gwammace ma na bar rayuwa na da zama da kishiya." Tana faɗin hakan ta bangaje shi ta wuce da ɗan akwatin ta hannu, tana ci gaba da cewa, "Wallahi sai ka sake ni zan rayu da kai." Abdul yana jin faɗanta daga gidan, nan dai zuciyarsa ta fara hango masa fuskar Zainab da Tarhaman Taɗejan. Shi ne abin da ya ce a bayyane, don gaske ba zai iya sakin Zainab ba, don dama ya daɗe yana jin wani yanayi a jikinsa, don idan yana tare da ita babu makawa wannan shine yanayin. Ita ma yana son ta, yana son rayuwa da ita, amma fa gaskiya ba zai iya rayuwa babu Rahama ba, don yana sane da sabon da ya yi da ita. Jikinta ya saba da shi, murmushinta, shagwabarta, maganarta, komai nata. "Come on, my baby. Na shirya tsaftatacciyar rayuwar aure da ke, babu abin da zai kai ki garin Jos ba tare da cikina ba." Abdul ya ƙara faɗin hakan a bayyane da ficewa daga gidan da gudu-gudu don zuwa ya je taro ta. Babbar magana. To, tantiranci ko karuwanci kenan kuke saurara daga bakin Nisa Sadiq Namiji. A madadin karatun da nake na ce muku za mu dakata a nan wurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mu je zuwa. Ni dai Rahama na shirya ba wa mutane haske kan iya zama da kishiya, ba don na san komai ba sai don ma na san abin da na sani kaɗan. To, kun dai ji saƙon ita marubuciyar kamar yadda ni kuma na isar muku da shi. A madadin marubuciyar, kun dai ji abin da take so ta isar da shi shine zama da kishiyoyi. To, masu zama da kishiyoyi ɗaya, biyu, uku da ke ta huɗu. Da waɗanda aka zo aka samu, da waɗanda za su je su samu, da waɗanda kuma suka je suka samu. Za ku dai ji yadda za a koyar da ku zaman aure. Ko in ce za a ƙara muku kwas akan wanda kuke da shi. Saboda shi zaman aure ba a iya abin nan nashi, kowane gida da irin nasu yanayin zamantakewa. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 12 wanda tare suke da na 11, kar ku ba ma kanku wahala wurin nema.